Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa a wannan tasha namu mai albarka, Musabaƙan Yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Alhamdulillah, jama'a masu sauraron mu, a wannan shiri shine karo na biyu a wannan shiri namu mai suna Daga Kundin Sha'irai, wanda wannan babban tasha namu mai albarka, wato Musabaka TV, take gabatar muku da shi. Shiri ne wanda take zaƙulo sha'irai wanda Allah Subhanahu wata'ala ya ba su kyakkyawan fasaha da basira na yaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kuma ta ɗauko muku jigajigan malamai, shehannai da daktoci wanda suke gabatar da fiɗa, ko in ce suna warware abubuwa na bayanai na alkhairai da yaban Sayyidina Rasulullahi. To wannan shiri dai, kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda aka yi shi domin ilmantarwa da nishaɗantarwa a cikin soyayyar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda ake yin nazari tare da tsokaci akan baitocin sha'iri. To kamar yadda wannan shiri ya tanaza, wannan kara muna tafi muku da babban sha'iri, wato Sayyidi Umar Khalil Malumfashi, Katsina State. Shine sha'irin da muka gayyato a wannan shiri, za mu tattauna da shi. Kuma kada tare da jigajigan shehananmu wanda insha Allah su ne wanda za su gabatar da bayani, ko in ce fiɗa da nazari da tsokaci a kai. Na farko akwai a Sheikh Abdulrahman Muhammad Al-Harazimi, limamin masallacin Juma'a na makabarta na Ƙofar Gayan Zaria City, na marigayi Justice Saifullahi Muttaka Kumasi. Kuma sannan malamin shine alƙalin alƙalai na musabakan yaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda ake shiryawa na ƙasa, wanda ƙungiyar Majma'ur Rijal Tijaniya na Zaria take gabatarwa. Sannan muna tare da shi. Akan muka lawo, barka da halartuwa.
Assalamu alaikum wa
Sannan kuma muna tare da a Sayyidi Dakta Ɗayyib, insha Allah, a Sayyidi Dakta Ɗayyib Mustapha Muhammad, malami a tsangayar koyar da harshen Larabci a Jami'ar Kaduna, wato KASU. Sa'annan kuma mataimakin alƙalin alƙalai na musabakan yabon Sayyidina Rasulullahi wanda Majma'ur Rijal Tijaniya take shiryawa na ƙasa. Akaram kallahu, muna muku barka da zuwa. To alhamdulillah, yanzu kai tsaye kamar yadda ne muku bayani shine wannan shiri ya tattara malamanmu da shehannanmu da daktoci ne wanda ake tattauna da su a wannan zaure. To yanzu zan koma wurin sha'ir Malam Umar Khalil domin mu saurari baitocin da ya yi ma Sayyidina Rasulullahi a cikin hikima da ladabi da fasaha wanda Allah Subhanahu wataala ya hore masa. To idan Asayidi Malam Umar Khalil ya shirya, to muna sauraron baitoci daga bakinsa insha Allah.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. Ga amshin ita wannan waƙa kamar haka. Mustapha annabi mai girma, shugaba na dukan manzanni, gunka muka fake mafakar mu, arzikinka muke ci tsantsa, arzikinka muke ci tsantsa. Tsani na na kira sarkin nan wanda ya yi ni da maɗan yatsa, wanda ya yi ni da maɗan yatsa. Tsamiya da tsimi tsuntsaye, shi ya ba mu zuma mi matsa, shi ya ba mu zuma mi matsa. Tsaunuka, tsibiri da tudduddai, har akan su mukan warwatsa, har akan su mukan warwatsa. Tsara da tsarika, tsirrai-tsirrai, kan nufin shi muke yi tsantsa, kan nufin shi muke yi tsantsa. Ya ilaha ka ƙara salati gunsa mai magana mai daɗi, gunsa mai magana mai daɗi. Ahmad Muhammad ɗan Aminatu, ni a san shi nike ta zumuɗi, ni a san shi nike ta zumuɗi. Lamarinsa yana fada girma, za a yi magana mai faɗi, za a yi magana mai faɗi.
Shi ya zo da dukan alkhairai har hagunmu suke matsotsa, har hagunmu suke matsotsa. Mustapha Annabi Mahamuda, kai ilahu ya ba da ka girma, kai ilahu ya ba da ka girma. Wanda ya yi zunubi in ya zo guna kaza a yi mai alfarma, gun kaza a yi mai alfarma. Ka kawar da fari duniyar nan, arzikinka ake yin noma, arzikinka ake yin noma. Shugaban shari'a da hakika, kai ka rusa shirin mai batsa, kai ka rusa shirin mai batsa. Wai abun kyautuka manzon mu, waye kai ka ayin baye ma, waye kai ka ayin baye ma? Dan yawan kyautuka har Allah Zuljalali ya ce ka rage ma, Zuljalali ya ce ka rage ma. Baka ko daga kai kun aiki har gidanka kana shara ma, har gidanka kana shara ma. Hadimin jama'a ɗan Aminatu wanda ke hana kalbi tsatsa, wanda ke hana kalbi tsatsa. Maganin fitina da musiba, kai zuwanka ba ai shirme ba, kai zuwanka ba ai shirme ba. Kai ka koya abu adalci, kai akan ka ba ai koke ba, kai akan ka ba ai koke ba. Malamin maluma makaranta, banda kai da ba ai ilimai ba, banda kai da ba ai ilimai. Ka zamo sanadin alkhairai ko ina dole ne fa mu watsa, ko ina dole ne fa mu watsa.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a masu sauraron mu, kun ji kasidoji gwalagwalan lafuzza daga bakin wannan babban sha'iri wadda ya yabi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To akan wakan lahu da ya riga ya yanka, to sauran fiɗa kuma yana ga malamanmu insha Allah. To amma kafin in kai ga kai tsaye zuwa ga malamai wanda za su yi mana fiɗa, zan so in ji daga bakin sha'iri, saboda ana cewa kamar yadda masu iya magana suna cewa waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. To mun ji ta ko a bakin nasa. To amma za mu buƙaci cewa insha Allah a wa'annan baitoci da ya masa na Rasulullahi, menene suka ƙunsa? Na san dai sha'iri idan zai yaban Sayyidina Rasulullahi, akwai abin da dole za a samu manufa abin da ya sa ya yi kasida a lokacin da ya rubuta kasida da abubuwan da ya rubuta a ciki. Dole zai zamo yana da abin da yake kallo ya sanya shi wannan shi'uri har ya zo ya rubuta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kasida. To akan kalla wannan baitoci da ka karanta kare su, zan so mu ji tsokaci a kansu.
To alhamdulillah, kamar yadda mai gabatarwa ya yi bayani, da yake dai ni almajiri ne ga manyan malamai na wanda su ne za su yi cikakken bayani akan abin da ya shafi wannan yabo na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A ita wannan waƙa na rubuta ta ne saboda shauƙi da ƙauna ta gare ni wanda nake wa shi shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan gundarin saƙon da nake son in isar ma al'umma a cikin wannan waƙa shine na ɗaya, tun a anshi na nuna cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine shugaban dukkan wasu annabawa da Allah ya aiko. Sannan a cikin baitoci na yi tsokaci akan abubuwa da dama wanda malamai su ne za su buɗe su faɗaɗa. Kaɗan daga ciki, farko na nuna cewa duk abin da mutum zai yi, to kafin ya fara ya tsanantu da Allah, insha Allah zai samu dace a cikin duka al'amuran shi. Bayan ya tsanantu da Allah subhanahu wa ta'ala kuma sai ya bi da salatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duka dai don kwaɗayi na neman albarka. Sannan duk abin da yake so ya faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ci gaba da faɗi. A taƙaice wannan waƙa tawa tana ɗauke da saƙo na nuna shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa matsayi da girma a wurin Allah. Sannan kuma halayensa nagartattu kamar abin da muka faɗi na kyauta da kuma hana ai fitina Da sauran duk abubuwa dai da aka je a cikin waɗannan baitutuka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duk alkhairin yau da duniya ta tsinci kanta a ciki, to manzo Allah shine sanadin zuwan waɗannan alkhairai. Kusan ba zan tsawaita ba, saboda ga malamai nan su ne za su bi su buɗe. Ni dai dama abin da nake so in isar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama arzikin shi muke ci a cikin dukkan al'amuranmu, kamar yadda baitukan waɗannan waƙa da na karanta suka nuna.
Na'am. Na'am. To alhamdulillah, idan dai zan fahimci, malam ya duba ya ga girma da ruwaya na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ga ya kamata da yake da sha'iri ne akwai adifan yabo din insha Allah, sai aka buɗa kuma aka yi maganganu masu yawa, kuma ina ganin baitocin sun haka. Duk da dai masu sauraron mu da makallan mu za su iya fahimtar cewa wannan sha'iri ga manufan da ya nufa a wannan kasida. Kasida ne wanda aka gina ta da ilimi da kuma soyayya. To yanzu ba za mu gane haka ba sai mun koma wurin malamanmu. Insha Allah yanzu zan gabatar da Sayyid Al-Imam Al-Harazumi, Sayyidi Wala Abdulrahman, insha Allah shine zai mu gabatar da shi akan abin da ya zai bayani akan kasidojin da ya ji daga wurin sha'iri. Akan kalma, bismillah.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala as'adin nabiyyin wal mursalin maulana Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin wa ashabihi al-a'immal mujahidin. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa barakatuh. Dukkan godiya tabbata ga Allah kuma bisa wannan alheri da ya ba mu na wato asalin zakakuran masu fasaha da hikima wanda suke sana'antar da kwakwalansu akan tallata ma wa wato asalin ai duniya kyakkyawan mahasin da ɗabi'u na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai dai kamar yadda yake cewa an sani, shi kamar yadda na gani a wajen tun daga rubutu, tun da abu ne wanda yake ana son za a abin da aka rubuta shi ɗin ana son za a raba shi kuma za a baiwa 'yan islamiyu da mu ɗalibai duka mu karanta shi. To kuma abu ne wanda yake cewa kullum ana buƙatar a kyautata shi. Kyautatawan yana tashi tun daga rubutu, tun daga tunani har ya zuwa rubutu, har ya zuwa karanta shi da sauran abin da wato asalin ya bi baya na saƙon kuna ɗin. Wato a can inda malam ya zo wajen ta'awizinsa da basmalansa, inda ke cewa wato asalin shaiɗanu, mina shaiɗanu ɗin nan, to shaiɗani. Haka nan wajen kuma inda ya zo ya ce a rahamani ɗin nan, ya yi fata a wajen rubutun ka duba wajen rahamani, raha, raha, ya zama na rahmani, rahmani, rahmani. An gani ko? Rahmani, sai zama na an sa raha, an ɗaura wannan fatha wato akan wannan ha'un ɗin kenan. An gane ko? Yawwa. Lalle wajen da sannan kuma alhamdulillahi idan mun shallake shi lalle kan sha'iri a baitinsa na farko ya yi irin abin da ake da buƙata. Wato zan cewa duk abin da mutum zai yi shi, kamar yadda malam mai Akhdari Allah shi ƙara da gare yake cewa bai kamata ga wani ya aikata wani aiki hatta ya alama hukumallahi fi. Wato inda yake cewa tsani na, na kira sarkin nan wanda ya yi ni har zuwa abin da ya abin hakika wannan ya ƙayatar matuƙa cewa tsani na. Wato a nan zai iya kai tsaye kira Allah Ubangiji subhanahu wataala kai tsaye, ya ce na kira sarki na a buɗewarsa, zai iya. Amma sai ce tsani na, ya fara gabatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan sai ya wuce ya kira Ubangiji din. Wannan lalle kam abu ne na wanda ana da buƙatar sa haƙiƙa, kamar yadda Abu Jafar Mansur ga su dokta zamanin Imam Malik yana tambayarsa ya ce idan na tafi aikin hajji, shin zan kalli alƙibla ne in yi addu'a ko ko zan kalli raular Sayyidina Rasul ne in yi addu'a? Domin ina jin shi in ka kalli ƙibla to ka ba, in ka kalli alƙibla Wato inda Ka'aba yake, to ka ba Annabi sallama baya. Amma ita ka kalli inda raunin Annabi sallama yake, to kuma ka ba alƙibla baya. To sai Abu Ja'far, haka ne ko ai sunan kenan ko, yana tambayi Imam Malik radiyallahu anhu akan cewa to ya zai yi, wato kar ya zo in ba alƙibla baya, kuma sannan ga tunda nan ne mafuskantan rahama inda duk ibada suke fuskanta su sallah. Sannan kuma idan ya zama cewa wato in ya fuskanta Annabi kenan ya ba alƙibla ba, kar kuma ya zo ya ba Annabi sallam baya ya kalli alƙibla. Annabi sallam ai shine tsanin sa zuwa ga Allah Ubangiji subhanahu wataala. Sai Imam Malik insha Allah ya ce masa, ya ce kada ka ba tsaninka, tsanin babanka Adamu baya. Wato ana iya bashi amsan cewa ka kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam, shugaban sallallahu alaihi wasallama, wato asalin ka ba wato asalin Ka'aba din baya, domin Annabi sallama shine tsanin, shine alƙibla din. Ita kanta ai sallan ba ta inganci sai da Annabi sallama din a cikinta. Hakika wannan abu ne wanda yake cewa ya kawatar sosai. Sannan kuma shine idan mun duba hadisin shafa'a, duka al'umma dai tana dai ƙarƙashin sa ne sallallahu alaihi wasallama. Kuma sannan saboda hadisin tawassalu bi jahi fa inna jahi inda Allah azim, duk da malamai su maganganu dai, amma dai a wannan ɓangare dai yana nuna da cewa duk abin da zaka yi ya zama cewa ka tsanantu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma yana ba mu cewa lallai kam malam ya sufantu da wani irin sifa na sadatina asufiyun masu cewa fa anta babullahi ayyum ri'in a atahu min gairika la yulhuli. Annabi sallama kai ne kofan Allah, duk mai neman Allah ya zo ta ƙofar ka, wa atul buyuta min abwabiha. In za ku zo ma ƙofa, ku zo ma ƙofa, in za ku zo ma gida, ku zo gida ta ƙofa. Wato duk taskan baye-baye yana nan a gida na Allah Ubangiji subhanahu ta'ala wanda ya ije abinsa. An gane ko? To Annabi sallama shine kofan shiga din. To da haka sai na ga sha'iri ya ƙayatar abincin nasa matuka, inda ya ce tsani na, sannan ya ce na kira sarkin nan. Sarkin nan Allah kenan, shine wanda yake da komai, amma kuma Annabi sallama shine ƙofar shiga a ji a ɗauki komai ɗin nan. Sai ya gabatar da wanda ake tsanantuwa da shi ya zuwa ga wanda yake da komai din. Dokta, alhamdulillah, wannan da yana ɗaya daga cikin abin da na iya samu kafin ko mu jiyo insha Allah. Allah ya saka mu sha'iri da alheri.
To alhamdulillah, mun ji a ko in ce sharan fage a wurin Sayyidi Imam kenan. Insha Allah kuma za mu ƙara dawowa zuwa gare shi idan muka gabatar da Dr. Ɗayyib Mustapha Muhammad insha Allah. Dakta, ka ji yanayin ko in ce sa wuƙa da ya da Sayyidi ko in ce Imam ya yi a fara fiɗa shi na farko a cikin kasida da take gaban ku yanzu a yanki. To akan makallahu, ila ban sani ba, akan makallahu za a ɗora ko kuma za a ci gaba da daga inda ta'alif ne ko to bismillah da akan makallahu cikin bayani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsani ila yawmiddin, wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu da masu sauraro da manyan malamanmu da suke nan gurin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu da wannan babban sha'iri, wannan mawaki, ya zo ya karanta mana wa'annan yabo na yabon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka ya faranta mana rai ƙwarai. To da farko malaminmu Malam Abdulrahman Al-Imam ya fara bayani akan wannan kasida da yadda ya mulahazarsa ta tun daga ta'awizi da kuma abin da Allah ya kimsa mashi ya ƙara mana bayanin shi a baitin wannan bawan Allah. To abin da zan faɗa a nan shine wannan baituka da wannan bawan Allah ya karanto, lallai baituka sun cancanci a jinjina ma wannan mawaƙi. Ya tsara yadda ya kamata, Kuma ya nuna yana da wato shu'uri mai ƙarfi a kan wannan gwadabe na yabon Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan abu na gaba, mawaƙin Allah ya mashi baiwa da wasu kalmomi wanda ya zaɓo su, ya ga su ne suka cancanci yabi Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da su. Don ba kowa ne ake ba shi wannan baiwan zaɓen kalmomi wurin yabon Sayyidina Rasulullahi ba. Za ka iya samun mawaƙi ga shi dai yana waƙan, yana da sauti, yana da wato Allah ya mashi baiwan wannan. Amma kalmomin da ya amfani da su ba dole ne su hau kan layi ba. To abubuwan da shi wannan mawaƙin ya karanto, lalle ya nuna cewa yana da baiwan kalmomi wadda aka zaɓo su ake yabon Sayyidina Rasulullahi da su. A farkon wato amshin shi ya yi amfani da wata kalma da yake cewa Mustapha, annabi mai girma. Wato in ka duba za ka ga ita kalmar Mustapha a cikin sunayen Sayyidina Rasulullahi, to suna ce wadda take, suna ne wadda ke nuna cewa wannan bawan Allahn da ake yabo to abin zaɓi ne. Allah ya zaɓe shi daga cikin dukkanin wato dangin shi na Banu Hashim. Ya zaɓe shi daga cikin dukkan wanda suke magana da Larabci. Ya zaɓo shi daga cikin dukkan wanda suke wato Jaziratul Arabi. Su ne wanda suke magana da Larabci. Sannan ya zaɓe shi a cikin halittu wanda wannan halittun ya haɗa annabawa. A cikin annabawa akwai mursalai. Su kuma wannan manzanni ne, sun bisbici annabawa. Sannan a cikin manzannin akwai ulul azmi minar rusuli. Bayan ulul azmi minar rusuli, to shi manzan Allah sai Allah ya zaɓe shi al-Mustafa daga cikin waɗannan ulul azmi minar rusuli, ya zamanto shi ne wato abin zaɓi, shi ne kuma annabi mai girma. Za ka ƙara gane haka a ayan da Allah ya siffanta ɗabi'an Sayyidina Rasulullahi, wa innaka la'ala khuluqin azimin. To sai mawaƙin shi ma yanzu ya ce Mustapha annabi mai girma. Can Allah ya kira ɗabi'an Sayyidina Rasulullahi da girma. To ina kuma ga shi kanshi annabi sallallahu alaihi wasallam. To lallai annabi, annabi ne mai girma. To wannan kalma da mawaƙin ya zaɓo a amshi, to sun cancanci a yaba mashi. Sannan ya ce shugaban dukkan manzanni. Kamar magana ta farko farkon nan, duk wani manzo yana da girma, yana da daraja, yana da fifiko a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Amma manzon Allah shi ne shugaban shi. To wannan wato a amshi yana da, ya yi kyan gaske. An samu alfanu sosai kuma yana da kyau. Gunka mun ka fake, mafakarmu. Kaga ya yi amfani da wani abu, mun ka fake, ka kalma ce, sannan mafakarmu ita ma wata kalma ce, kamar nau'i na ya siffanta annabi da cewa shi ne kowa zai fake a gurin shi. Shi ne isharar da ɗazu Malam Abdulrahman ya cewa ranar tashi alkiyama dai kowa ya je gurin wancan, in ya ce a je gurin wancan, in ya ce a je gurin can, ƙarshe dai gurin Sayyidina Rasulullahi za a. To shi kuma a lokacin ne zai abin da zai na abin da Allah ya dakhare mashi. Ai mai ishirina ya ce, li kulli nabiyyin da'awatun mustajabatun wa Ahmadu yabdu fi shafa'atihi al-fadl. Kowane annabi akwai addu'an da yayi, Allah ya amsa mashi. Shi ma'aiki sai ya ce to a jinkirta mashi nashi amsuwan na roƙon da zai yi, shine na ceto. To kowa yana cikin razani, yana cikin firgici, amma ƙarshe mafakan da shi ne Sayyidina Rasulullahi. Gunka mun ka fake, mafakarmu. Arzikinka muke ci tsantsa. Duk wani halitta da ka gani, to babu shakka yana cin arzikin Sayyidina Rasulullahi ne. Saboda shi ne mu mabiya sufaye, ba zan ce mu sufaye, mabiyansu sufanci da wuya. Mu dama itikadinmu shi ne duk halittu Allah ya yi su ne domin annabi. Shi ko babban arziki shine kama samu ɗin. Ai an bindige ƙwayoyin halitta fiye da nawa, Sai Allah ya zaɓo ka akai aka haife ka. To kaga duk halitta yana cin arzikin Annabi. Ko a wannan wato arzikin samuwan ma kai numfashi, shi kanshi babban arziki ne. Ka yi numfashi ne saboda arzikin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wannan wato amshi ya burge ni sosai kuma ya zuba abubuwa sosai a ciki. Lallai na da minti 5.
Alhamdulillah. Masu kallon mu, kada dai ku manta kuna tare da mu a cikin wannan tasha mai albarka, wato Musabaka TV, wanda yake tare da cikin muke cikin wannan shiri mai suna Daga Kundin Sha'iranmu. To alhamdulillah, kada dai mu manta wannan shiri na zuwa muku ne daga ƙungiyar Majma'ur Rijal Tijjaniya a ƙarƙashin jagorancin shugabanta, wato Sheikh Bashir S. Diwan. To insha Allahu za mu koma wurin malami na gaba kamar yadda muka ce za mu dawo. Haka nan kuma za mu yi ta bibiya malaman insha Allahu ɗaya bayan ɗaya har a ida wannan fiɗa insha Allahu da ake yi. Kar ku manta ana yin wannan ne saboda kyautata harshe da kuma nazari da tsokaci akan baitoci. Duk sha'irin da zai yabi Sayyidina Rasulullahi, to ya tabbatar da ya gaya wa manzon Allah kalmomi masu kyau wanda ya dace da shi. Kamar inda malamai suke fiɗa suke cewa wannan sha'iri ya yi amfani da kalmomi, ko in ce ya yi amfani da Hausa da maganganu masu ladabi wanda ya gaya wa Sayyidina Rasulullahi. To za mu ƙara koma wurin a Sheikh Sayyidi Imam Abdulrahman Al-Muhammad Al-Harazimi insha Allah. In Allah ya
To alhamdulillah, Allah ya saka ma dokta da alhairi. Hakika ya yi bayanai masu gamsarwa matuƙa. A ƙadis safa Mustafa min Mustafa wa safa, wani Shehu Ibrahim, Allah ya kare da gare su, yake cewa. Kuma alhamdulillah wannan shine hanya kawai mafita, musamman ga su 'yan uwa sha'irai, ya zama cewa duk abin da za a rubuta shi, to ya zama ana rubuta shi akan tsari, ana rubuta shi akan ilimi, ana rubuta shi akan madogara, ana kuma bin hanya na magabata wanda suka bi, suka yi bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ko insha Allah hanyar da suka bi suka kai, to mu ma masu bibiya muna tsinta insha Allah in mun bi su za mu kai. Hakika baitocin sha'iri darasi ne mai girma wallahi, darussa ne tari a kowane ɗango, ko in mun ɗauka a kowane ɗangon, kowane kalma da ya yi ihtiyadu kalma da kalmomin da ya zazzaɓo, bari kuma a ce baiti ɗin gabaki ɗayanta. Kuma wannan abin da ya karanta baiti biyar ne fa ya karanta a cikin baitoci ƙila sun kusa, sun kai nawa?
15.
Sai kusan baiti 15, alhamdulillah. Akwai baitinsa na biyu in mun tafi, inda yake cewa ya Allahu, ma'ana kaman Ya ilaha ne shine baiti na biyu ko?
Ya ilaha.
Ya ilaha, to ya ilahu ne ko? Ya kamata ya zama ya ilahu. Kamar yadda ga su yawa dokta suna a makaranta, su dokta suna karantar da mu cewa shi wato kamar abin da ake ce masa sarrafa harshe kenan. Waƙan Hausa ne, amma sai ya aro wato asalin kalmomi na Larabci ya ce ya ilahu. Wannan an sarrafa harshe, kuma yana cikin gwanintan sha'iri ya sarrafa harshensa. Yawwa, to ina jin ƙila za ta shafi dokta, na kira maka sura za mu ce ko menene ya ilahu? A irabin Za ta zama menene?
da ƙwarai kuwa. Haka za a
Na ya ilahu ko? Yau ba ya ilaha ba. Wato abin da sa mukan ɗan bi hatta rubutu ɗin shine kamar yadda su dokta kullum sukan karantar da mu a cewa abin da duk ka rubuta shi za ka bar shi ne. To in kuma ka bar shi, ka bar shi turaf ne ilmiya, wani gado ne na ilimi. Yawwa, to shi ko faman hafa min musin janaban fa aslaha bainahuma fala ithma alai. Tunda za a bar ma magada ne turas nasu, to a adana musu turas ɗinsu. Yau inda zai ɗan karkata a dawo a daidaita musu, haka ba a yi laifi ba. Kuma za a karantar da mu a cikin islamiyya, to don haka nan za mu je muna karanta abin a bisa abin nan ya ilaha, amma an gane ko? Yawwa, gyaran yana da muhimmanci. To sannan kuma wallahi abin da dokta ya to ɗauko ni sosai shine ladabin sha'irin.
Na'am.
Ladabinsa, yawwa, a wajen kira ɗin, wato wannan shine abin da ake cewa.
Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa a wannan tasha namu mai albarka, Musabaƙan Yabon Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam.